Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Idan kuna tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe, wadda a cikin wannan shiri namu muna cikin littafin nan mai suna Matar Mataimakin Gwamna, wato The Deputy Governor's Bride. Idan ba ku shagala ba, mun tsaya ne a inda Baffa ya ƙyale Hauwa'u tasa ya ta je ta dubo masoyin nata Nabil, yayin da suka shiga cikin gagarumin tashin hankali da ciwon zuciya a lokacin da aka shirya raba masoyan. Wanda kuma Adnan Suraj na can Deputy Governor yana ɗokin murnar an ba su amarya. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a cikin wannan shiri namu. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryen namu. Ba Nabil ba, ba Hauwa ba, hatta Ma'ida sai da ta biya Abis da kallo, shi kam ya fice ko a jikinsa, kamo hannunta ya tare da matsewa cikin nasa. Ya ja numfashi ya ce, ba iya shi kaɗai ba ne a gidanku da gaske. Sai Nana kuke maraba da ni. Jidda, ki yi haƙuri, insha Allahu burinmu ba zai ci ƙasa ba. Ki je gida, zan zo gobe, ganinki kawai ya sa na samu sauƙi. Ba don ranta na son tafiyar ba, sai don ta zame mata dole. Ta juya ta nufi ƙofa tana share hawayen idanunta. Nana ta biyo ta, suka tarar har ya tada motarsa zai tafi. Suka dubi juna, Nana ta ce, kada wannan abin ya kashe miki jiki, akwai alamun nasara a tafiyar taku. Murmushi ta yi lokacin da suke shiga motar, ta kifa kanta a kujera ta ce, ina jin kamar da gaske ba zan same shi ba, amma wani sashi na raina yana ƙaryatawa. Nana, wallahi duk ranar da na tabbatar da ba zan same shi ba, zuciyata bugawa za ta yi. Ma'ida ta yi wata magana da ruhina ya ƙaryata, ni ce nake wa Nabil wannan soyayyar da take lissafawa. Da fata dafa ta ta yi ta ce, shi yasa na ce kar ki sare, ki yi ta addu'a. Bata kuma cewa komai ba suka je gida. A harabar gidan suka tarar da Baffa, idanunsa a kansu, shi ma nasa a kanta. Ya matso ya kama hannunta ɗaya ya nufi sashinsa da ita. Bata yi masa musu ko gardama ba, ta shiga ya zaunar da ita. Saman sallaya ya ɗauko wani magani a sabon ƙoƙo ya bata. Da ke shi ne da kansa, bata yi masa musu ba, ta karɓa ta sha. Ya yi murmushi ya ce, na sa bikinku wata 5, amma magabatan Adnan sun roƙi alfarma a sauko musu da shi. Duba da wasu abubuwa da ke faruwa, wannan ta sa na sauke shi na dawo da shi wata 2. Za a riga bikinki kafin na 'yan uwanki. Ɗagowar da zai yi ya ga ashe tuni ta zube masa a gurin, ya nufo ta da sauri yana faɗin, ya salam Hauwa'u, ya haka? Daidai lokacin da Inna ta shigo ta iso da sauri ta ce, subhanallahi malam, ya haka, me ya same ta? Sharce gumi yayi ya ɗauki ruwa ya yi mata addu'o'i ya fesa mata. Ta ja wata ajiyar zuciya mai ƙarfi ta kuma bajewa a gurin. Zama ya ɗago ya ce, kira min Mariya. Miƙewa ta yi ta fice, ba su jima ba suka dawo su biyu. Ya dubi Yakumbo ya ce, dama Hauwa na da mutanen ɓoye? Ƙasa ta yi da kanta ta ce, gaskiya ba ta taɓa nuna wata alama ba, sai dai na san baya tana yawan firgita da dare. Jinjina kai yayi ya ce, ba ku da kula, kuna sakaci. Tun watannin baya na fahimci Auta tana abu saɓani na mutane so, amma ban bawa abin mahimmanci ba. Ki je ki ɗauko min wannan takardar da na baki jiya ki rubuce mata. Tashi ta yi ta fita, bata jima ba ta dawo ta miƙa masa, ya janyo allo da tawada ya rubuta wasu ayoyi ya bawa Inna ta wanke, ya karɓa ya watsa mata. Take ta saki wata ƙara ta miƙe za ta zuba a guje ya riƙe ta, nan ta kuma zubewa ya matsa gabanta. Ya kama kunnenta ya saita bakinsa yana yi mata karatun ruƙiyya. Take ta rinƙa sakin ƙara tana ture shi wasa-wasa sai da suka raba dare suna abu ɗaya. Duka gidan babu wanda hankalinsa bai tashi ba, da ƙyar aka samu ta sauka. Bacci ya ɗauke ta, Baffa da kansa ya ɗauke ta ya kai ta ɗakinsa ya kwantar da ita. A gadonsa ya sa Yakumbo ta zauna da ita. Sai asuba ta farka, tana buɗe idonta kalaman Baffa suka dawo mata, ƙirjinta ya buga da ƙarfi ta tashi zaune. Yakumbo da ke shigowa ta yi saurin ƙarasowa gabanta ta tashi. Tana ƙoƙarin fita Yakumbo ta riƙe ta, ta kwantar da kanta a kafaɗar Yakumbo ta ce, zuciyata, jikina ciwo Yakumbo, ki bar ni na je gurin Baffa ya ji tausayina, kar ya haɗa ni da Alhaji Adnan. Yakumbo, ba na son sa, ba zan taɓa iya yi masa biyayya ba.
Idan kuma ban masa biyayya ba, ba zan haɗu da Ubangiji na salin alin ba. Yakumbo, ban son abin da zai ja min ya shata layi da rahamar Ubangiji na. Tabbatar da cikin hayyacinta take yabawa Yakumbo damar fice mata daga ɗakin, saboda ba ta da kalma ɗaya da za ta iya nuna mata abin da yake daidai aka yi mata. Baffa da ke saman sallaya yana wazifa ya dubi Yakumbo ya yi mata alamar ta tsaya, ta nemi guri ta zauna. Ya ida kai aya sannan ya dube ta ya ce, "Mariya, autar tawa ta farka ne?" Jinjina kai ta yi ta ce, "Ta farka Baffa, sai dai ni jikina ya fara sanyi da lamarin yarinyar nan. Tun jiya maganar ta ɗaya, a raba ta da Adnan, kada a aura mata shi. Anya malam ba kuwa za ka duba lamarin nan ba?" Murmushi Baffa ya yi ya ce, "Mariya, kun sani idan muka yanke hukunci ba ma canzawa. Kada ki damu da yanayin ƙuruciyar Auta, idan yaro yana shirmensa ƙyale shi ake yi in dai ba gani aka yi abin zai yi yawa ba. Muhammad Nabil ne ba zan iya ɗaukar aure na bashi da hayyacina ba. Kada ki manta zuwan iyayensa na farko gidana Alhaji Umaru ce min ya yi ‘yarsa yake son bashi tun tana ƙarama take son sa. Amma shi ya nace sai Hauwa, har ma ya ƙara min da cewa mahaifiyar Nabil ba ta son tarayyarsa da Auta, kuma ba shi da samanta. Babbar damuwar ni dai yanda mutane suka sanni abin tur ne a ce na ɗauki ‘yata na bawa mawaƙi, bayan waƙar ma har fim fa yake yi. To tun a wannan lokacin zuciyata ta tafi tunanin wanda zan bawa Auta ya riƙe min amanarta. Da farko na yi tunanin haɗa ta da yayanta Kamaluddin, to kafin ma ta kai da hakan shi kuma Alhaji Adnan ya zo min da buƙatarsa, buƙatar da ba zan taɓa iya kwaɗar da ita ba, ba zan taɓa iya ƙin karɓar ta ba. Wannan lamarin Mariya a je kawai a yi addu'a, amma tabbas idan Auta ta fiye takurawa zan ɗaura wannan aure a jira lokaci tariya." Kaɗa kai ta yi cikin sarewa ta ce, "To shi kenan malam. Allah ya dafa ya sa hakan ya zame musu alkhairi baki ɗaya, amin." Ya amsa da ita daidai lokacin da Hauwa ta fito daga ɗakin ta zauna a gabansa, idanunta sun kaɗa sun yi jajir saboda kukan da ta kwanta da shi. Gaisuwa ta isar gurin Baffan sannan ta yi shiru tana wasa da yatsunta. Dafa kanta ya ce, "Dama kin yi shiru kin haƙura da furucinki Hauwa'u. Na riga na gama magana, ba za ta canzu ba. Ki je ki yi addu'a, ki jira lokaci kawai. Sannan abu na gaba, daga yau na haramta wa duk wani namiji bayan 'yan uwanki zuwa gare ki. Na haramta miki ɗaga wayar kowane namiji matuƙar ba Adnan ba ne. Ki tashi ki je, Allah ya yi miki albarka." Kasa miƙewa ta yi saboda waɗannan gunduma-gunduman dokokin sun yi mata tsaurin da bata ji a ranta ko ɗaya za ta iya bi ba. Tsawar da ta ji ya buga mata ya ce, "Ko baki ji ba ne?" Ya sa zuciyarta girgiza karon farko a tarihin rayuwarta da Baffa ya yi mata tsawa. Ta miƙe da sauri ta nufi sashinsu, ta nemi guri ƙarshen ɗakin ta rakuye, ta ma rasa abin da ya kyautu ta yi banda suya. Babu abin da zuciyarta ke yi daidai gaɓar kuma wayarta ta ɗauki kuwwa neman ɗaukinta, tana dubawa ta ga Habibi Da'iman, ta yi saurin kai hannu za ta ɗauka sai kalaman Baffa suka rinƙa yi mata yawo a ƙwanyarta. Tana ganin wayar har ta katse wata kuma ta shigo ita ma ta yanke. Bata samu ƙwarin gwiwar ɗagawa ba sai dai saƙo ya shigo sannan ta ɗauka ta buɗe. "Ki ɗaga wayata mai Jidda, ina cike da ƙishirwar kewa da yunwar muryarki, tana rage min raɗaɗi da damuwa. Ita dama soyayyar gaskiya tana zuwa ne cike da ƙalubale, ƙunci da ƙaƙanikaye. Idan ka sare sai ka rasa masoyin gaskiya wanda zai dawwamar da rayuwarsa wajen sanya taka rayuwar farin ciki. Jidda, kada ki karaya, mu ne da nasara, mu manta da komai mu ci gaba da rayuwa kamar ba komai, kin ji." Wani kuzari da ƙarfin gwiwa ta ji ya shige ta, ta ɗauki wayar ta kira shi, bugu ɗaya ya katse. Ya kira ta ta ce, "Hello my Nabil, kana lafiya, ya jikinka?" Numfashinsa ya saita da ke fita ƙasa-ƙasa da bugun zuciyarsa ya ce, "Ina sa ran zan samu sauƙi idan rana ta zo da zan ganki kwance a ƙirjina, na sa hannuna na rungume ki ina shafa bayanki. Serious Hauwa, wannan ranar ita ne ranar da zan warke. Na ji ni kamar kowa." Adam fasaha ya ƙarfafan gwiwa ya ce kada na sare, faɗuwar gaba asarar namiji ce. Ya ce shi so biyar baban budurwarsa yana sawa ana dizgar gashi masa glass na mota. Sau uku yana sa ana kama shi ana ɗaurewa da azaba.
Mai tsauri. Ƙarshe yarinyar da kanta ta zo take roƙonsa kada ya karaya, akwai yiwuwar samun nasara. Ai kam sun yi nasara bayan sun ci wuya, nacinsu ya kai su ga ci. Mai Jidda, mu ma mu yi juriya kin ji, iya wuya, kada mu rabu da juna, kada mu fasa ƙarfafawa juna. Ƙaryar da muryar ta yi cikin salo mai sa kasala ta ce, "My Nabil, kana hango mana nasara kuwa? Anya Baffa baya sauko da lokacin wai wancan tsohon Najadin ya ce da wuri yake so? Wallahi ji nake kamar in je in yaƙe shi na shaƙe shi sai ya mutu." Shiru Nabil ya yi yana jin sautin bugun zuciyarsa na ƙaruwa, ya ce, "Zan sake turowa yau Hauwa. Ba zan gaji ba." Kashe wayar ya yi, ita ma ta aje tata, bata kai da tashi ba. Kira ya shigo ta janyo, ga mamakinta bata yi saving number ba, amma sai ta ga an sa His Excellency Dr. Adnan Suraj. Gabanta ya ba da dam, wani ƙirjinta ya rinƙa harbawa da ƙarfin gaske. Har sai da wayar ta yanke wata ta shigo sannan ta ɗaga, hannunta da bakinta na yi mata rawa. "Assalamu alaikum," abin da ta iya furtawa a karkatse kenan. Wata ajiyar zuciya ta ji ya sake mai ƙarfi, ya ja numfashi ya tashi daga kwanciyar da yake, cikin wata murya mai kama da ta jin bacci ko maye ya ce, "Kina lafiya, my bride?" Shiru ta yi masa saboda jin sukar fitar furucin da ya kira ta da shi, wai amaryarsa. Ta ja numfashi tare da gyara kwanciya. Rashin bashi amsar ya sa gabansa faɗuwa tare da tantamar anya Hauwa ce ta ɗaga wayar. Tambayar ta sulalo daga ransa zuwa kan leɓɓansa, ya ce, "Hauwa'u ko ba ita ba ce?" Shirun dai aka kuma yi masa, daga nan ya fara fuskantar tabbas akwai matsala. Ya ja fasali cikin kasalar yanayi ya ce, "My Hauwa, me damuwar ne?" Kamar mai jiran tambayar ta ce, "Ka ce ba ka so, ka fasa don Allah Excellency, ina da wanda nake so, na shirya rayuwa da shi. Dukkan wani farin ciki na domin sa na yi tanadi, ba zan iya taɓuka rayuwar waninsa komai ba." Sosai kalmomin sun sagar masa da gwiwa tare da tsinka lakar jikinsa a rayuwarsa. Bai yarda saboda farin cikinsa ya tauye farin cikin wani ba. Yana son ta, ƙaunar da baya son cutar da ita ko kaɗan. A gajiye ya ce, "Wannan dalilin ya sa na kira ki Hauwa, karon farko da Allah ya jarabce ni da soyayya kenan, da girmana da komai nake jin idan babu ke zan iya rasa numfashi. Hauwa, na yi aure, aure ya kai biyar, ban taɓa cin karo da macen da sonta yake yawo tare da raina a jikina ba sai ke. Ina son ki Hauwa, so irin na ɗa da mahaifi, zan rayu da ke a duk yanda kika tsara mana, amma ki sani ba zan yi miki dolen ki rayuwa da ni ba, duk da cewar ni ne na ce da Baffa ina son samun tagomashin irin mutum daga tsatsonsa, zan ji kunya matuƙa na koma na ce masa na fasa. Ba ma zan iya ba, ya wuce haka a gurina. Da wannan nake miki albishir na kasancewarki matata ta sunna a safiyar yau. Ina taya mu murnar zama abu ɗaya, karon farko a rayuwarki da kika mallaki mahaɗin da zai rinƙa ɗauke wa ruhinki kewa. Hauwa, ban san meye dalilin ba, ni dai Baffa ya kira ni ya sanar da ni na turo waliyyaina a yau ɗin nan, da sadaki na turo kuma an ɗaura mana aure." Turƙashi. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel, muna cikin littafin nan mai suna Matar Mataimakin Gwamna. Kuna dai ji, a maimakon wata 5 an mayar wata 2. A maimakon wata 2 kuma an zo an mayar da shi ranar. Lallai wannan mahaifin nata da gaske yake yi wannan cakwakiya, ko masoyan za su jure ba mu sani ba. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku ci gaba da bi na don jin yadda wannan cakwakiyar za ta ƙare, ba a nan ta tsaya ba. Menene mafita? Subucewar wayar daga hannunta ya yi daidai da sulalewarta ƙasa suma ta gaske, wanda faɗuwar tata ya yi daidai da lokacin da Bilkisu ke shigowa. Ta kuwa saki ƙara ta ce, "Inna lillahi, mutan gida ku kawo agaji, Auta ta sake zubewa." Yaya Mansur da ya sawo kai ɗakin ya sunkuya gabanta ya ɗaga hannunta ya ji shi a sake, ya yi murmushi mai ciwo ya miƙe yana cewa, "Dama Hausawa sun ce ɗan gata ɗan banzan yanzu, gashi nan abin da gatan ya ja mata.
An ɗauki soyayyar duniya an ɗora mata, wai ita Auta ga sakayyar na karon farko a rayuwarta ta kasa sadaukar da farin cikinta ga wanda ya ƙare rayuwa wajen nema wa tata rayuwar farin ciki. Abis ne ya ɗago ta tare da ɗaukar waya ya kira layin Baffa ya faɗa masa abin da ke faruwa. Baffa da ke cikin mutane ya miƙe ya ce, waye ya faɗa mata? Cikin ladabi Abis ya ce, duka muna falo muka jiyo zubewarta. Jinjina kai yayi ya ce, ka yi mata abin da ya dace. Godiya Abis ya yi ya sa Bilkisu ta bashi ruwa a kof ya yi addu'a ya shafa mata. Take ta ja ajiyar zuciya ta angaje shi ya faɗi gefe, ta saki wani azababben ihu da ya sanya kowa na gurin toshe kunnensa. Ta miƙe ba tare da kowa ya lura ba ta fice da mugun gudu. Mansur da Habu suka riƙe ta. Ta zubar da su ta yi waje daidai lokacin da Baffa da Baffa da Jafar suka kawo kai. Baffa Jafar ya saurin riƙe ta, take ta silale a gurin. Ɗaukar ta suka yi suka koma ciki da ita, suka kwantar da ita a falon, suka fara yi mata addu'o'i. Baffa na karanta mata Suratul Baƙara a kunnenta. Tana ta juyi tana bige-bige. Wannan rana sun ga tashin hankali iyakar ƙarewarsa. Sun kasa samun kanta, ƙarshe sai ido suka zuba mata suna kallon sarautar Allah. Abu kamar wasa maganin suke, amma lamarin kamar ana tunzura shi. Motsi wannan sai dai a motsa ta, ba ta iya ko buɗe idanunta. Baffa ya shiga damuwa da wannan al'amarin. Masu sauraron mu, ni ma kaina mai karatu na shiga cikin tsananin damuwa, don haka ku yi haƙuri ku biyo ni cikin episode na gaba don jin yadda za ta kaya. Muna godiya. Gaskiya ni ma na ɗimauta da tausayin matar mataimakin gwamna.